وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Ɗauko kuma ɗan rairai na mijinta, sai a ɗauki kishiyarta ta yadda, sai a sa a mahaifar kishiyar, sai ta raina ta haifa. Wannan a tsarin shari'a mutlaƙan haram.
اللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت، فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau maganar da za a yi shine ta hukunci na farko da aka yi akan masu aikata alfasha ta zina. Sannan aka tsallako aka sake dai magana a kai, amma kuma malamai suka ce da masu aikata amalin luɗin ake. Amma kafin na ci gaba da magana akan wannan, ina so in sake mai da mu baya dangane da hukuncin gado. Akwai abubuwa da ya kamata a kula da su dangane da gado da kuma irin abubuwan da suke faruwa na zamani, saboda ci gaba na technology da kuma ci gaba na ilimi a zamanance da likitanci da wa'yansu abubuwa daban-daban. A ciki akwai hukuncin baye, wato dashe da ake yi, a ɗauki ɗan rai-rai na namiji, shine alhaiwanil manawi, a haɗa da ƙwai na mace wadda suke cewa da ita buwaida, a saka ta a cikin incubator, abinda ake yin kyankyasa, sannan a cira a sawa mace a cikin muhbil, sannan ƙudurar Allah ta ja abin ta shigar da shi cikin mahaifa sai a haihu. To hukuncin wannan, idan namijin aure ne aka san cewa 'ya'yan rai-rai ɗinsa ba su da yawa, ba sa wuce miliyan 20, miliyan 30, miliyan 50, in yana da wannan damar zai haihu, sukan kai miliyan 200. Ubangiji zai kasa sauran ya zaɓi ɗaya rak, shi ne min sulalati min ma'in mahin. To in ya zama ba shi da wannan taki, akan iya zuƙa, wani sai an tatsa, wani sai an matso, sannan a samu sai a haɗa da matarsa ta aure. To wannan malamai suka ce ba wai halal ba ne ba ma, mustahabi ne, saboda Annabi alaihi salamu so yake mahayayyafa, ne hukuncinsa a fiƙihu. To sai dai akwai akhlaqiyat. Akhlaqiyat su ne wato professional ethic. In za a yi bankin da ake riƙe ko ake ajiye 'ya'yan rai-rai da kuma kwai na mata aure.
Sai an yi masa ajiya ta musamman, sai an yi rekodin mai kyau, sai an rubuta tarihin namijin da tarihin matar da adireshinsu da ranar da aka yi. Kuma duk likitan da zai zo ya haɗa sai an tabbatar masa ya gani cewa wannan matar wane ce wanda yake zaune a guri kaza a gari kaza, ɗan wane jikan wane, ita ma yar wane jikan wance, wanda aka ɗauki rana kaza wane ne ya ɗauka, yanda ba za a yi kuskure a ɗauki kwan wata a haɗa ta da manin wani ba. Wannan ana haɗa shi ya kuma zama ya tashi daga shari'a. Wani shi ne akhlaqiyat ɗin da ake kiyayewa. To an yi wannan an haihu to ɗansa ne. To sai kuma wani abin da zamani ya zo da shi da mutane sukan wuce gona da iri, shine akan samu wata matar ita ma ba za ta iya haihuwa ba. To sai sukan ɗauki ƙwai nata, sai a ɗauko kuma ɗan rairai na mijinta, sai a ɗauki kishiyarta ta yadda, sai a sa a mahaifar kishiyar, sai ta raina ta haifa. Wannan a tsarin shari'a mutlaƙan haramun ne, ba a yin wannan, ba za a yi ba a shari'anci. Amma in aka yi rashin sa'a, jahilci da rashin tuntuɓar masu ilimi sai ya sa aka yi, tun wannan ya afku, to a nan ne maganar gado take shigowa. Shekarun baya kamar shekara 30 an samu wannan matsalar da ta so ta rikita alƙalai a waɗansu jihohin. Suka bugo mana waya a nan, suka ce mana ga halin da ake ciki. An haɗa da ɗan rairai na mijinta, an saka a mahaifar kishiyarta, kishiyarta ta ɗauki cikin ta haihu, kuma an samu ɗa. Ɗan ya girma, ya mallaki abin duniya, kuma ya mutu. Alƙalai suka ce, to wa za a ba wa gado? Wannan wacce take da ƙwan ko wacce ta haife shi? To a wani abu da na ji an gaya mun, wannan masu wasan kwaikwayo suke kuskure, harka Allah ba a sa baki a cikin, ba a da ilimi. Sai suka ce wai wadda ta haifa ita ce za ta yi gado, har ya haka jawo aya bisa kuskure, wai in ummahatuhum illa la'i waladnahum. An ce ma kasa faɗa illa la'i din ne waladnahum. Wannan hukuncin zahari ne, ayar ba daidai sa ta ba. To a nan Kano a kansuwar ulama an zauna an tattauna, aka ce ita wacce take da kwan ita ce uwa, wacce ta ɗauki cikin ta haife shi hukuncin ta uwar shayarwa, al'ummu minar rada'ati hukuncin sa ɗaya. To kaga ilimance kenan wannan dole sai an kula, saboda alƙalai su ne da yin hukunci, wanda in haka ta zo sai su yanke hukunci.